Bayan kama Murja, G-Fresh ya ɓallo mata babban aiki. Aminu J Town ya bankaɗo gaskiya ziyarar Seyi Tinubu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya fa bayan kwamushe ta da hukumar EFCC ta yi kan zargin ɓata mutuncin Naira fa ya jawo G-Fresh Kano Star Material kuma ƙara ɓallo mata wani babban aiki. A halin yanzu dai Kano Star Material a karon farko ya yi magana bayan kama Murja, inda yake kiransa da daughter ɗinsa. Shi dai G-Fresh dama in abu ya faru to sai ya tofa. Amma wannan karo ne a farko da ya jinkirta yin magana kan wannan kwamusa da EFCC suka yi wa Murja. To sai dai a halin yanzu kuma G-Fresh inda ya bayyana wasu maganganu wanda idan mutum ya nutsu ya fahimci maganganun nashi, ya ƙara jiƙa Murja aiki ne, ba wai ya ƙara samun mata maslaha ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku abubuwan da Kano Star Material ya bayyana kan Murja Kunya. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Bidiyo ne wannan maganar ba, amma kuma ya zo ya zama dole sai na yi bidiyo na yi wannan maganar. Wasu suna ta cewa Allah ne ya kare Murja da aka kama ta, Allah ya fitar da ita. Wasu kuma suna ta cewa ayya ayya hayya hayya, bakin iyaye ne, me ya faru, me ya faru? Murja ba ta da wani bakin iyaye, ba bakin iyaye ba ne. Kuma hasali ma ba ita kaɗai aka kama ba, har da ni da Ado Gwanja da Maryam Yahaya duka an kama mu, amma an fitar da mu, an yi belin mu. Amma kuma in other way round shine muna ana zuwa a signing duk sati, muna zuwa mai signing har yau har kwanan gobe muna zuwa mai signing. Sannan ita kuma laifinta da ya sa hukumar ta fusata ta ƙara kama ta shine ita ba ta zuwa ta yi signing duk sati sati din. Ni akwai satin ma da na ɗauki excuse na ma yi tafiya, na je na dawo, ba su da wani matsala ta wannan ɓangaren. To ita dai daughter ta a nan gurin laifinta shine abin da ya ƙara hassala su da ta ƙi da ba ta zuwa ta signing, da ba ta zuwa ta signing. Na zo na tambaya, na binciki hukumar deep down, an gaya mani dalilin kenan, babu wani dalili da ya sa a ƙara kama ta illa rashin zuwa wannan signing ɗin da take da ba ta zuwa. Yauwa, saboda haka insha Allahu muna nan dai muna neman hanyar da za a fita min da daughter ta, insha Allahu za ta fita. Yauwa, amma dai wannan shine laifinta. Kada wasu mutane su tsaya suna ƙara faɗan wai ai wane ne, ai menene, bakin iyaye ne da ita, waye mutu waye tashi, hayya hayya, ƙarya ne. Ni ina da bakin iyaye ne? Ado Gwanja yana da bakin iyaye ne? Maryam Yahaya tana da bakin iyaye ne? None of that. Babu wanda ya da kike da bakin iyaye a cikin mu. Yau har da wannan busasshen yaron namu ma, Bilal Billa, shi ma an kama shi, amma shi ma an yi wannan din shi. To duk kusan muna zuwa mai signing duk sati sati. To amma kuma ita sai ba ta zuwa ta yi signing din, sai ba ta zuwa ta signing wajen sati 4, sati 5, sati kaza, sati kaza. Shine hujjar da ya sa aka ƙara zuwa aka wannan ɗinta. Yawwa, amma yawanci yan comment section na ga mutane na ta jin magana cewar dan me isa, why is it only celebrity ake wa haka? Eh to wannan kuma ni ba daga baki na ku ji ba, saboda ni ba na iya faɗa da gwamnati. Yawwa, ni ba zan iya wani wannan ni da dragging ni da maganan gwamnati ba. Yawwa, magana ce ta gwamnati, kuma ni ban gama ba su da wulaƙanta mutum wannan hukumar. Yawwa, wannan hukumar da suka kama mu ba su da cin mutuncin mutum gaskiya. Dan ni da na je aka kama ni ma, ni kai na haida da kwana a cell ɗin, amma kuma cell ɗin akwai gurin wanka, yadda na ƙara musu da ruwa botiki 12. Yawwa, na ya wallahi ruwan da na ƙara wallahi botiki 12. Saboda haka insha Allah za ta fita, shine kawai addu'a ta a nan gurin. Kano State Material yau G Fresh Allah.
Allah sarki Murja, har cikin raina baiwar Allah nan tausayi take bani. Tashiwanta da ɗaukakanta, sannan calamities da suke befalling ɗinta. Rashin management ne ya samu Murja, ba komai ba ne. Wallahi rashin management ne shine gaba ɗaya taɓe komai da komai. Amma me jarabawa, a kowane nasara dama akwai jarabawa. Iyakaci yanzu addu'an da za mu mai baiwar Allah nan, Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya fitar da ita, kuma Allah ya shirye ta. Don wallahi ko banza Murja ta taɓa saka dariya. Ko banza akwai lokacin da aka yi yayin Murja da in baka hauka ga Murja ba, bara ka ji daɗi ba. Ta samu dariya, mun kuma ji daɗin content ɗinta. So babu abin da zaka iya mata a yanzu sai addu'a. Ba za ka aibata ta ba, domin ciki jeji ne, baka san me zaka haifa ba. Kuma dama ɗa na kowa ne.
Kuma komai yana iya faruwa, amma mai addu'a, addu'a, addu'a.
Yanzu ku fi sabilillahi, duk matan da suke watsi da kuɗi a cikin duniyan nan, ba ku ga wa za ku kama ba sai Murja Ibrahim Kunya. Matan gwamnoni, biki da ake ku ga ana zubar da kuɗi ana takawa, ba ku da wanda za ku kama sai Murja ko? A wannan karan Murja ina tare da ki. Domin ni ban ma taɓa sanin cewa kuɗin Najeriya suna da daraja ba wai sai yau. Ashe kuɗin Najeriya suna da daraja. Suna da daraja ne, ₦1,000 ba ta da abin da za ta tsinana maka?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town ya bankaɗo gaskiya kan ziyarar Seyi Tinubu da ya kawo Arewa. Aminu J Town dai tun bayan da ɗan gidan shugaban Najeriya Seyi Tinubu ya kawo ziyara bai ce uffan ba kan wannan ziyara, sai a wannan ne karo na farko da Aminu J Town ɗin ya bayyana maganganu da kuma ra'ayoyin shi kan wannan ziyara. Hakan dai baya rasa nasaba da martanin ɗan gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da ya bayar wa shi ɗan gidan shugaban Najeriya Bola Tinubu, wato Seyi Tinubu. Martanin dai ya zo ne jim kaɗan bayan ziyarar da Seyi Tinubu ya kawo Arewa, inda ɗan gidan gwamnan ya bayyana wa Seyi Tinubu cewa Arewa fa tana buƙatar taimakon da zai ɗaure ne har abada, ba wai a zo a ba mu abinci a tafi ba. Aminu J Town dai ya yi maganganu da dama wanda ya kamata ku nutsu ku saurari abubuwan da ya bayyana. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ku tsaya ku ga wannan shine dan waken da ake ta magana cewa da dan shugaban ƙasar Najeriya Shehi Bola Ahmed Tinubu ya zo arewacin Najeriya, wannan shine dan waken da aka raba a wasu sassa. A wani ɓangare kuma mun ga ana ta posting din wannan abincin, ana cewa wannan shine abincin. Ko ma wanne ne, Allahu alamu. Mun ga mutane suna fitowa da dama suna ta maganganu akan abubuwan da ya faru, musamman mun ga dan gwamnan Bauchi Bala Muhammad Kauran Bauchi, ɗansa ya fito iya maganan cewa kar ɗan shugaban ƙasa ya mayar da al'ummar arewa mayunwata kaman almajirai. To alhamdulillahi, mun ga maganganu da yawa, na ga maganganun mutane da yawa, ban so da na yi magana akan sabgab ba, amma saboda mun ga maganganu da yawa muka ce mu ma 'yan Najeriya ne da muke da 'yancin da za mu fito mu tofa albarkacin bakin mu. Abin da nake so jama'a farko ku gane shine, zan fara misali. An yi yaran shugabannin ƙasa, ba fa ina so in kare Sheyi ba ne, ku fahimce ni, gaskiya ce nake so in faɗa. An yi shugabannin ƙasa a Najeriya da yawa, na kusa kusa mu ɗauko Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ne da ya yi mulki wanda muka kyautata mai zato. Dan arewacin Najeriya ne wanda ina da yaƙinin cewa 70 to 80% na ƙuri'ar da Buhari ya samu ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, arewacin Najeriya aka same shi. Buhari, 'yan arewa mun saka babban yaƙini, ko kuma ce ƙwaƙƙwaran yaƙini akan Muhammadu Buhari. Mu dawo kan maganan Shehu Tinubu. Shehu Tinubu dai ba shugaban ƙasa ba ne, ba shi muka zaɓa ba, mahaifin shi muka zaɓa, kamar yadda muka zaɓi Buhari. Amma fa ina so ku gane cewa har Muhammadu Buhari ya sauka a mulki, da ni da kai ba mu taɓa ganin inda ɗan Buhari, Yusuf Muhammadu Buhari, ya je wani waje ya jajanta musu akan wani abun baƙin ciki ya same su ko na farin ciki ba. A lokacin da Buhari yake mulki, an kashe mutane a Zamfara, an kashe a cikin Katsina garinsu, an kashe a Sokoto, an kashe a Maiduguri, an kashe a Mina, an kashe a garuruwa da dama. Amma ba mu taɓa ganin ɗan shugaban ƙasa ya je da sunan shi ɗan shugaban ƙasa ne, bari ya je ya jajanta ma al'ummar musulmi ɗan uwan shi wanda suka zaɓi mahaifin shi ya zama shugaban ƙasa ba. Da wannan nake jinjina wa Seyi Tinubu, ko babu komai ni abin da ya burge ni. Inda aka samu kurakurai, mu gaya wa kanmu gaskiya, shine mutanen da Seyi Tinubu ya faɗo a hannunsa a arewacin Najeriya wanda suka jagorance shi, su ne suka gaya mai cewa 'yan arewa 'yan yunwa ne, yunwa muke ji, in ya bamu abinci ya gama da mu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Inda sun gaya wa cewa al'ummar mu na arewacin Najeriya ba yunwa suke ji ba, suna buƙatan a tallafa wa matasa ne su tsaya da kafarsu, wallahi ina da yaƙinin yadda Seyi Tinubu ya je garin su, local government din mahaifin shi a Lagos, ya dinga raba musu 50,000 50,000, a kiyasin da aka ya raba kuɗi kimanin naira miliyan 500. Inda wanda suka jagoranci Seyi Tinubu a arewacin Najeriya sun ce mai al'ummar arewa suna buƙatan tallafin da za su tsaya da kafarsu ne, wallahi ba zai rafa abinci ba. Kuma wannan laifin ku ɗauko gaba ɗaya ku ɗora wa Abdul Aziz Kaka, yana nan a Kaduna, shi ya jagoranci Seyi Tinubu, duk inda za a je shi ne a gaba wajen dafa abincin ma kwangilan a hannunsa yake. Shi ya gaya wa Seyi Tinubu cewa 'yan yunwa ne, 'yan arewa yunwa muke ji, ba abin da muke buƙata, an ba mu abinci mun ci yanzu, an jima a ƙyale mu ko uhu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan saƙon kun gani, in Sheyi yana da damar da zai gani ku kai mai, in bai jin Hausa ku gaya mai. A arewacin Najeriya akwai mutanen da suka tsaya tsayin daka don kare mutuncin ofis ɗinsa. Akwai mutanen da suke cire kuɗi suke yin abu don ɗaga martabarsa.
Da ya zo ba mu gan shi tare da su ba, saboda an katange alkhairin su, an katange su, ba a so su yi alaka da su. Cikin mutanen nan, na farko zan iya gaya muku akwai Nasir Kaoji. Wannan mutumin na iya cire kuɗinsa don ganin ya tallafa wa al'ummar matasan arewacin Najeriya. Akwai Abbaji, kowa ya san abin da Abbaji yake wajen ɗaukan mutanen da ba su da hankali ma ya sa su a gwamnati don a ga an tallafa musu. Wannan abu ne mai kyau. Akwai Husnul Alhad, uwar marayu, kowa ya san aikin da Husnul Alhad take yi. Abubuwa take yi mai kyau da kuɗinta, ba wai da kuɗin gwamnati ba, wallahi muna shaidan akan wannan. Na huɗu, akwai Ummu Salma Isiyaka Rabiu, kowa ya san jajircewan wannan baiwa Allah akan arewacin Najeriya, kuma muna mata godiya. Na biyar, ina Musa ST Kaduna? An gindaya ku, an raba ku da ofis ɗinku. Abin da ya kamata a bakku ku yi, wasu 'yan babakere da handama sun je sun tsaya akan abin. Jama'a, kar ku blaming ɗin kowa, ku blaming ɗin wannan Abdul Aziz Kakan. Shi ya jagoranci shi yayi Tinubu. Inda ya gaya mai 'yan arewa ba 'yan yunwa bane, wallahi ba zai raba mana abinci ba. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai.